Shi an yi zaɓuɓɓuka a Najeriya, yanzu kuma akwai an samu wasu matsaloli, kamar yadda hukumar zaɓe ta ce an dakatar da zaɓuɓɓuka musamman na jihohi shida a Najeriya, ciki har da jihar Kano. Gashi an gabatar da wannan zaɓe, amma an ce zaɓe sai an sake a wasu mazaɓu, musamman a nan jihar Kano. Ya menene mahangarka?
Eh to, na yi wannan bayanin a satin da ya wuce kan cewa tun da dai an riga an ce za a yi zaɓen nan, mun san yana cikin dokar zaɓe. To amma da gangan aka ƙaƙaro aka shiga wannan halin. Saboda na yi wannan bayani lokacin da aka ranar zaɓe, a mutanen gwamnatin Ganduje sun tabbatar tunda suna nan birni ana ta kada su, za ka sai kira taron gaggawa, suka hankaɗa mutanen su ƙauyuka su je siyo a ringizo, kuma suka je suka samu damar yin hakan tunda sun saba haka din. Tunda a cikin irin ƙoƙarin harin gizon akwai na aka harbi mutane aka kashe su ma, kama a jinki an kakkashe mutane, an daddaki mutane, an sassari mutane a waje daban-daban da ƙarfin tsaye, aka zuzuba a ƙuri'a ta yawa akwatuna. Don haka aka soke akwatunan, aka ce za a sake zaɓe. To aka soke zaɓunan. To da aka sake akwatunan nan, aka zo ana tara ƙuri'a, suka ga cewa lallai lallai za a kada su, lallai za a kada su. To kada su da za a yi nan shine suka ga cewa idan ba a samu waje da aka ɗan riƙe ba, za ka suka riƙe Nasarawa, aka yi tsarin da aka yi, aka yi abubuwan da aka yi, da aka riƙe Nasarawa kuma aka yi ta jira ana ƙumbiya-ƙumbiya har aka tuno kwamishina ya zo ya ga takardar don a samu ƙarin da za a samu hujja a ɗau wannan a haukan wannan ƙadamin cewa a sake zaɓe. To suka samu aka yaga wannan takardar ta Nasarawa, shi ne za ka ce to shikenan gashi ƙuri'u sun wuce kaza, kuma sai an sake zaɓe. To amma gaskiya haɗin baki ne na INEC da sauran hukumar da ta shafa, haɗin baki ne kuma rashin wayo ne, saboda ai masu mutane masu hankali sun san cewa na farko dai kun riƙe zaɓen nan, kun dage, kun shiru, an ƙin komai bayan gashi ya kammala. Na biyu kuma kowa san cewa shiri ne a turo kwamishina ya zo ku riƙe takardu, yanzu zai zo yana kawai zuwa fusga ya yaga. To ya yagan ma da ya ba ya ga ba su yagu gaba ɗaya ba, ya mutsa su aka yi, ya mutsa takardun nan, aka baje su, aka ware su, aka iya karantawa. In ma ba za a karanta ba, a karɓo da ai ba lokacin aka haɗa takardun nan ba. Akwai wajen 'yan sanda, akwai wajen security, akwai wajen 'yan sauran ejen na jam'iyyu, a karɓo mana zuwa haɗa su. Kaga wannan shiri ne haka aka shirya. To amma ni a wannan sani shine sanda ba ta hana zuwa. Ko me za su yi, ko me za su yi, ba za su iya kada Abba ba, saboda duk inda suka je suka yi a rangizan nan su suka yi saboda an fi ƙarfin su. Sannan a cikin inda aka zo aka yaga nan, sun yaga ne saboda an fi ƙarfin su, an kada su. Duk inda ƙasar an zo an ce an soke abin nan, an kada su dama, kuma yanzu ma za a kada su, tunda ai ba a ka canja mutum ra'ayi kawai kwana ɗaya ba, sai dai kawai su ce za su nemi su yi ta'adda, su yi rigima. To wannan kuma in suka nemi su yi wannan, to sun nemi su taso yaƙin duniya na uku a Kano.
Sauran kai daɗe, gashi abubuwa sun taso, musamman ana kama mutane masu siyan ƙuri'a. To kuma sakamakon yawan kaman da ake, abubuwa sun tsaya. Yanzu a labarin da yake zuwa ma an zo ana yin titi yanzu haka a wasu guraren da za a yi wannan zaɓuɓɓukan da burtsatse wanda aka ba da umarni a yi. Kana ganin zai canza mutane tunani wani ko kuma su canza shawara?
To ni a gani na maganar sayan ƙuri'a nan ta yi yawa, kuma duk inda aka kama an san mutanen gwamnati ne, tunda ana faɗar sunansu. To kaga suna kurciya baka kenan da farko. Sannan a tashi ana yin titi yanzu a area da za a yi zaɓe, ko ana burjijiyar burtsatse, to wannan zai sa mutanen wajen su ƙara fushi ma, su ga cewa wallahi ba ma za mu zaɓe ku ba, saboda wannan rainin hankali da rainin wayo, kun mai da mu 'yan tsaki kenan, ba mu san ciwon kanmu ba. Wannan cin mutunci ne ma, ai cin mutuncin mutane ne da raina masa hankali. Wato ana yin burtsatse zo zaɓe su saboda shashashai ne su, dabbobi, ba san abin da suke ba. Ai dabba ce za ka make ta, ka dake ta ta gudu, ka ɗauko dusa ka sa mata a kwano ta biyo ka, ko kuma kare ne za ka doke shi ya gudu, ka je ka ɗauko nama kana jefa masa ya biyo ka ɗauke ka. Ba ɗan adam ba, ɗan adam mai hankali wannan ma ai fushi zai ƙara ganin ka gani na hankali, ka ga cin mutunci, wato sun ɗauke mu dabbobi, to ba ma za mu zaɓe su ba.
To wannan ni na san abin da zai faru kenan.
To gashi abubuwa sun taso a musamman shi Abba Gida Gida, sakamakon abubuwan da aka yi masa da damar wasu ba su niyyar su sa a yi shi ba, amma sun ce lalle lalle shi ya kamata ma su yi. Me kaga abubuwan sun canza yanzu haka, musamman har da kai?
To ni abin da ya sa na canja shine, na farko ni ma ta kai nake, saboda shine ra'ayina, shine yadda mutum ne mai kirki kuma ya dace. To amma da aka kada mu sai rage sauran mutum biyu, mutum biyun nan da Abba Gida Gida da shi Ganduje. To ni da duk wani mai mutunci, da duk wani mai hankali, da duk wani mai tunani, da duk wani mai kishin kansa da san kansa, bai kamata ya ce a yi Ganduje ba. Saboda na daɗe ina kamfen ina cewa Gandujen nan an kama shi da cin rashawa, an kama shi da sata, sun haɗa kai, mu muna da rakod da koyansu kwamishinoninsa suna yaba kuɗaɗen al'umma suna rabawa su kaɗai, suna yaudarar mutane, kuma an kama kuru-kuru, hukumar EFCC ta tabbatar da abin da aka kama ɗinnan ingantacce ne. To kuma yanzu duk mutumin da zai zo ce a zaɓi wannan mutumin, ya sunansa? Kowaye zai zo ce a zaɓi wannan mutumin da aka samu da wannan, me matsayinsa, ya sunansa? Saboda haka ni ban da wani abu na kama Abba Gida Gida da shi na laifi. Kwankwason kansa ma da na yan rigima ta da shi, ai ban ce ya sata ba, ban ce na kama shi da laifi ba. Mu tsakaninmu muka san tsakaninmu da nake rigima ta, kuma na yafe masa ma ni. Sun kaga tun da rigima ta ce ni da shi ba ta irin wannan ta rashin mutunci, ta cin rashawa, ta cin hanci, ta kama karya ba. Ka gane ko?
To yanzu menene kiran ka ga su al'ummar jihar Kano ga zaɓe ya zo?
A kira na maimaita kira zan yi akan a zaɓa Abba Gida Gida, shi ya dace, ba wanda ya kawo shi da laifin sata ko wani magudi ko na abu. Kuma wannan yaro an tabbatar mana da mutum ne mai basira, mai kishi, saboda haka a zaɓe shi. Kuma ma ko ma menene ya fi Ganduje, tun da Ganduje an kama shi dumu-dumu da laifin cin hanci da rashawa. Kuma wanda suke ci cewa zaɓe shi nan da malamai da suke faɗa da 'yan bambaɗawa da suke faɗa, duk makwaɗaita ne, ba kuma su da mutunci a idan jama'a. Duk wani malami da ya je ce a zaɓi Ganduje ba shi da mutunci a wajen jama'a, ya kamata a san wannan, saboda mai kwaɗaici ne, mai kwaɗayi ne, mai kwalama ne, ba na Allah ba ne. Allah ma sai ya masa azaba. Duk malamin da ya ce a zaɓi Ganduje bayan an kama shi dumu-dumu yana sata, makwaɗaici ne, mai kwalama ne, bai da mutunci a wajen al'umma, bai da mutunci a wajen jama'a.
Godiya muke.
Madalla, na gode.